Yana cewa shehunai yanzu sun ƙare. Yana cewa shehunai yanzu na da'awa ne. Yau ga shehunai, mutum sai ya zo na shehuntar da kansa, ya zama shehi. Yana halattawa, yana haramtawa. Yana ta faɗa, yana ta jawabi a cikin wannan littafi nasa. Wallahi malam, in kana karanta littafin nan sai ka ɗauka a wannan zamanin yake magana. Amma mu abin da muka sani shine, duk mutumin da duba ƙarshen Ibn Ashir zai ga a fasalin fi mabadi tasawuf abin da malamin ke faɗa: yashabu shaykhan arifal masaliki yaqihi fi tariqihi mahaliki. Ka abokanci shehi masanin tafarki wanda zai kiyaye ka halaka a cikin tafiya. Amma kai da ganin wayannan 'ya'yan iska suna abin da suka ga dama, su sa wato cross a wuyansu, su ɗauko hoton Shehu Ibrahim su haɗa, su ɗauko giya su haɗa da Alƙur'ani. Wai wayannan mutane wai su ne shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Saboda lalacewar lamari, maimakon idan za a yi challenging ɗin ɗariƙar Tijjaniya a yi challenging ɗinta daga cikin littattafanta, a sai ya zamanto kuma ana kafa da irin wayannan mutanen. Kaga wannan babban ƙalubale ne, babban ƙalubale ne, 'yan uwa. Saboda haka lalle ne 'yan uwa mu tashi game da wannan al'amari. Babu shakka masu irin wannan aƙida, mun sha faɗa, arna ne, ba musulmai ba ne. Kuma dalilin mu shine jawabin da Shehu ya kawo a cikin Jawahirin Rasa'il. Shehu Ibrahim, Allah ya dare shi, a cikin Jawahirin Rasa'il ya kawo bayanin irin wayannan mutane, kuma kowa ya sani yadda suka yi da Abdullahi Ja'far. Abdullahi Ja'far ɗin nan muna yawan faɗarsa, duk da wato wasu daga cikin 'yan uwa suna da wata mummunar fahimta a cikin irin wannan al'amarin, amma ita gaskiya dole a faɗi ta ko akan waye. Shehu Ibrahim, shi wannan Abdullahi Jafar ɗin, ai ya kira shi, ya masa wa'azi, ya masa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, a bai gagara. A ƙarshe me faru? Shehu sai ya rubuta takarda zuwa ga malaman Kano. Yace shi wannan Abdullahi Jafar ɗin na kira shi, na yi masa wa'azi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, Shehu Ibrahim. Na yi masa wa'azi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma ya ƙi illa an ya tafi a shaiɗanin huwa hawahu, sai dai ya bi shaiɗaninsa da son zuciyarsa. Na ba ai ƙwarai. To wannan takardar a gidan Shehu Hula kan aka raba ta, bayan kuma ga ta a rubuce a cikin littafin Jawahir Rasail. To Shehu Ibrahim ya ce wannan mutumin daga yau ba ni ba shi, khallaitu bainahu wa bainal lahi, ba mu ba shi, la fid dunya wa la fil akhirah. Shehu Ibrahim ya ce wannan mutumin, wato ijera sunayen wayannan shehunan na Kano, ya ce idan kun gan shi a gurin taron ku, ku kore shi, fadar duhu an jam'ikum, ku kore shi a cikin taron ku. Amma abin da zai baka mamaki shine, wato Shehu Ibrahim yana magana akan mutumin nan, me laifin mutumin nan ne? Laifin mutumin nan shine yana halatta haram, yana halatta haram. Yana cewa mace idan ta yi mace an sake ta ba sai ta idda ba, kawai ta aurenta haka. Yana halatta abubuwa. Shehu yayi bayani akan sa fulla fulla, ya ce dan a gane a bambance tsakanin fidda da kuma alqabda, a gane tsakanin faira, an gane ko, da kuma masu neman dukiya da ita, ba fairar gaskiya ba. To wannan Abdullahi Jafar din, dan mu gane hatsarin shiga barna, idan ka fara barna kaɗan, waɗanda za su biyo bayanka sai sun dame ka. Yanzu shi ka duba abin da yake yi, Shehu ya bara'a da shi, yana halatta haram, yana cewa mata sun yi kaza kaza, yana kaza, yana kaza. Amma yau da suka waɗanda suka biyo bayansa ya suka yi? Ca suke Shehu Ibrahim nan ma Allah ne, ca suke kowa ma Allah ne. Abin da suke kenan fa. Kaga abin ya wuce wancan abin. Sannan kan mu manta, an fa samu wanda suke gaggaya wa Annabi Muhammadu magana da dawar faira. Ta yaya ba za a yaƙi wannan al'amari ba? Saboda haka faiba abu ne mai kyau, amma wannan da'awar tasu ƙarya ce, babu ita. Domin abin da muka sani, Shehu Atiku dan faiza ne, amma ba mu taɓa jin wannan abin a tare da shi ba. Shehu Man Tijani dan faira ne, Shehu duk waɗannan shehunan waɗanda suka zama tare da Shehu Ibrahim duk ƴan faira ne, amma ba mu san waɗannan al'amuran da gurinsu ba. Shehu Tijjani ya bayani cewa ta ati hazil faidatu ala ashabi, fairan nan za ta zo a bisa wato mabiyana a wannan lokacin mutane suna cikin tsananin buƙata, kuma ta bayyana a nan Shehu Ibrahim. Shehu suka yi raju, shi ya tabbatar da yana da awarta a kansa, amma da yake Shehu Ibrahim ya ga abubuwan da Allah ya bashi, da kansa ya sallama masa, ya yadda wannan faira tana hannun Shehu Ibrahim. To kuma kamar yadda muka sani, Duk wanda kaga ya samu irin wannan mabiya, dole sai an samu as-salihu a cikin mabiyansa, sai an samu ad-dalihu. Akwai as-salih, akwai ad-dalih, akwai nagari, akwai mutanen banza. To irin wayannan mutanen banzan su ne masu wannan gidas. Amma alhamdulillah, ai an samu ko wani abokinmu nan, Malam Aminu Allah Sabantin, ai yayi muƙabala da shi jagoran nasu a yau, ana kiransa wai dan anti, wai shehu, wai abin takeici, wai shehu dan anti. Ka jan Allah ya annabi, wani shaidani ne ba aka ramka Allah. To an zauna an yi ƙarshe, a ƙarshe a tattauna da aka yi da shi, shi da kansa ya yadda cewa wannan barna da suke yi da wannan abubuwan da suke yi, ya yadda ba Shehu Ibrahim ne koya ba. Wallahi lazim ya yadda su iskancinsu ne kawai, ba Shehu Ibrahim ne koya ba. To saboda haka irin wayannan al'amura, jama'a, dole sai mun tsaya mun kalle su. Shehu Ibrahim a cikin Jawahir Rasail da aka yi mata tambaya, aka ce, aka ramaka Allah, ga wasu mutane sun ce su Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya ce ka yaqin, ka bauta wa Ubangiji har yaqini ya zo ma. Saboda haka su sun daina sallah, sun daina azumi, sun daina komai saboda yaqini ya zo musu, kuma sun riga sun wasala. Shehu ce, eh, haka ne, ni ma na yadda sun wasala. Shehu ce, amma yan baki an tasaluni ila na wasalu, ku tambaye ni zuwa ina suka wasala. Aka ce, shehu, ina suka wasala? Yace wasalu ila sakar, sun wasala zuwa wutar sakara. Saboda haka Allah ya ce ma salaka kun fi sakar, qalu lam nakum minal musallin wa lam naku nud'imu miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Ice duk mutumin da ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar to wannan dan wutar sakara ne. Wannan fa jawabin Shehu Ibrahim ne fa a cikin Jawahirin Rasail. To kawai sai mutane su zo sai a ce ai kawai shikenan, da an ga wani cewa ai mutanen Shehu ne. Kai ka ce Shehu Ibrahim da ya tafi ba malamai kwata-kwata a tare da shi. Saboda wannan sharri ne da suke ta kaga masa, amma babu shakka wayannan mutane masu wannan dawa kafirai ne, ba su ma da alaka da musulunci. Mu abinda muka sani, kafin ka zo da'irar sufanci akwai martabobi guda uku da suka haye. Akwai martabatul islam, akwai martabatul iman, sannan martabatul ihsan. A martabatul ihsan anan ne anta abudallahi ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Saboda wannan ita ce martabar da ake samun sufanci a cikinta. To kawai shikenan kai baka zo ba, sai kawai kai da'awa cewa kai sufi ne, ka halatta ka haramta. Kai wani sufin ma ka taɓa samu ya halatta ya haramta? Duk ƙarshen sufancin mutum da wilayarsa, bai ka taɓa ji ya ce kaza halal ne bayan da haram ba ne, ko kuma kaza haram ne bayan da halal ne.